Gabatar da kai a ka'ida sai an gabatar da mai gabatarwa. Shi ina shugaban masallaci sai baka. Ai haka ake yi. Ya ba kamata ya tuna bako ne sai an gabatar da kai. Sai da suka ba kai tsaye wai fara da ce a ai shi bako ne. To ai sai an gabatar da mai gabatar da kai. Haka ce ka'ida.
الحمد لله المتوحد بصفات الكمال المنزه عن الأنداد والأوتاد
Yawwa. Eh?
وأشكره على جزيل
Dukiya ta halal a hannu na gari. Dukiya ta halal, ba dukiyar halal, dukiya ta halal a hannu na gari.
ورسوله أفضل من نهج وقال.
Ka riƙe? A hannu na gari.
السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ta kawo Allah wa sarki da kowa da komai da ya kaddara haɗuwar mu a yau cikin wannan masallaci na Khulafa Ar-Rashidun da yake kan titin Afaka a nan garin Agege, jihar Lagos.
Kamar sautin baya
A yau muna 2 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, kuma yau 30 ga watan kuma April, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Muna tare da babban malaminmu, shehin malami Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Tare da shi ya zo da tawaga, akwai Dr. Ibrahim Disina ya nan kusa da ni, sannan kuma akwai Dr. kuma barista a can shi ma Salisu Gwa ga Salisu Gwa, insha Allah shi ma na cikin tawagar farfesa. Ba don kuma ba, Allah ya kaddara malam zai gabatar da muhadara a wannan masallaci. Jiya aka so a gabatar, amma Allah bai so hakan ba. Shi yasa muna ba al'umma haƙuri. Yanzu Dr. Ibrahim Disina shi ne zai gabatar da malam akan don girman Allah, don girman Allah jama'a su saurara, don girman Allah jama'a su saurara, a yi shi don girman Allah. Domin abin da ya tara mu a nan don mu saurari bayani daga bakin malam akan maudu'in da za mu ji a bakin Dr. Ibrahim Disina. Da fatan mu amfana da abin da za mu yi. Allah ya amfana da mu da abin da za mu yi. Don girman Allah a saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce alhamdulillah. Ku ce mun yi shiru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen Agege a Lagos.
Shine 30.
Watan Bature?
Shine
30 ga watan 4 shekara alif 2000 kai alif ya wuce da 25, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 12 na shekara 11.
2. 11.
To.
Zulqa'ida ne.
To, Zulqa'ada. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1446. Alhamdulillahi, gabanin na fara bayani sai na ji an yi shiru tsit. Jama'a, an yi shiru. Mun san cewa wannan zumuɗin ƙauna ce, soyayya ce, fatan alheri ne, wato ɗoki ne na aji abin da malam zai faɗa. Alhamdulillahi, mutanen Lagos, gashi malam ya yada zango a nan garin Lagos. Jiya aka shirya za a yi wannan lacca, amma saboda malam ya yi alkawari sau ɗaya, na biyu ya ce insha Allah ba za a samu matsala ba. Wancan ma dama ba matsalarsa ba ne ba. Jiya mu samu damar isowa nan garin Lagos ba sai kusan ƙarfe 11 na dare. Kaga wannan sai dai za mu muku lacca ne a cikin gidan da jinku. Wannan yasa malam ya ce tunda an yi alkawari jiya, to insha Allah yau za a yi biyan bashi. Malam Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Abu Abdurrahman, na san fuskar sa gare ku ba boyayya bace ba. Malam Ɗan asalin jihar Jigawa ne, amma wanda aka haifa a garin Makka. A shekara ta Ya kuma girma a Kano.
Ya girma a Kano. Kuma yake Kano.
Ko malam yake Kano. Ana danganta malam ga wata unguwa a Kano, Rijiyar Lemo. Za mu da haka ne saboda in taɓa Kanawa. A bayan Allah, malam an haife shi 1970 cif cif. Kuma malam ya bi dukkan matakaiya na karatu har zuwa ƙololuwar karatun boko, tun daga firamare har farfesa. Amma digiri na ɗaya, na biyu, na uku duka a jami'ar Musulunci ta Madina ya yi. Na san malam ba zai bar ni ba, ba da haka ba da na ba ku bayanai a kansa da yawa.
Ba buƙata.
Amma dai da ikon Allah, Allah madaukakin sarki ya ni'imta malam da wasu abubuwa daban-daban. Allah ya masa alƙalami, musamman har yanzu ba mu da wani wanda ya yi rubuce-rubuce a wannan zamanin da yaren Larabci wanda duniyar karatu ta karɓi a littattafansa, ta sanya su a cikin kundayen da ake tada bayanai, manya-manyan matbayoyi na Musulunci suka buga kamar malam. Yana da littattafai sama da guda 30. Malam ya rubuta makalai ba iyaka, ya halarci conferences ba iyaka. Malam shi limamin Juma'a ne a masallatayya daban-daban. Malam shi ne shugaban cibiyar nan ta bincike da tarjama ta Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki a garin Kano. Barin ara mana mu mutanen Bauchi, malam kuma yana mana tafsiri a garin Bauchi duk shekara. Babu buƙatar in ƙara wani abu akan haka. Yau insha Allah za mu saurari lacca a bakin malam mai taken dukiya ta halal a hannun mutum nagari. A hannun nagari. Tunda na san cewa nan duk wanda ka gan shi yana jin Hausa, neman arziki ya kawo shi. To bari mu ji dukiya ta gari a hannun, dukiya ta halal a hannun nagari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yayi wa malam mu jagora a cikin wannan lattar. Fa tafaddal Sheikh mashkuran ma'jura. Malam, malam, bi haƙuri, bi haƙuri. In ya gama saitawa, ai dan uwanku ne. Ku haƙuri. A'a, don Allah, malam, gama saitawa, bi haƙuri. Na gode.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya tara mu a wannan masallaci na Al-Khulafa'ur Rashidun. Duk da na ga ana rubuta Al-Khulafa'ur Rashidin, ban san dai Masjidul Khulafa'ir Rashidin ne ko kuma to Masjidul Khulafa'ir Rashidin a nan wannan gari na Agege a cikin jihar Lagos, a wannan yammaci mai albarka na Laraba. Yau kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, 2 ga watan Zulkaida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 4 miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah godiya marar iyaka da ya ba mu damar wannan haɗuwa a wannan masallaci da ‘yan uwana masu albarka, masu san alkhairi, masu kwaɗayin su ji ilimi kuma su yi aiki da shi. Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan dama, duk da cewa jiya ya kamata mu haɗu a wannan wuri, amma da yake Allah subhanahu wataala bai kaddara haɗuwar mu a jiya ɗin ba, Sai ya kawo uzurrukan da suka hana mu iso wannan gari a cikin lokaci, muka makara ƙwarai da gaske. Amma duk da haka gashi Allah subhanahu wataala a yau ya kaddara saduwar mu a wannan masallaci. Muna fatan wannan saduwa ta zama mana alkhairi gare mu gaba ɗaya a rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan haɗuwa tamu sababi ta haɗuwar mu a gidan aljanna ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya sanya zukatanmu masu soyayyar juna dan Allah. Waɗanda duk suke son junansu dan Allah, waɗannan ba ƙaramin rabauta suka yi a gaban a gurin Allah ba. Allah subhanahu wata'ala zai sanya dukkan waɗanda suke son junansu dan Allah a cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Annabi ya faɗi mutane bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwa suka haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin wannan inuwa tashi. Kamar yadda muka ji matashiyar wannan lacca tamu ta yau, dukiya ta halal a hannu nagari. Dukiya ta halal a hannu nagari. Babu shakka wannan lacca ta yi daidai da wannan gari. Kamar yadda aka sani, babu cibiyar hada-hada ta neman kuɗi inda kuɗi ya fi dankarewa irin wannan gari na Lagos. Saboda haka yawancinmu abin da ya kawo mu kenan, muka zama kuma 'yan gari, muka hayayyafa, muka zama ba mu da bambanci da sauran mutanen gari. To wannan dukiya wanda yawancinmu mukan fita don neman ta, abu ne wanda yake mai kyau a gurin Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, ya kuma hore masa abin da zai rayu da shi. Daga cikin abin da zai riƙe rayuwar ɗan adam shine dukiya. Babu ta yadda za a yi rayuwa ta yiwu babu dukiya. Saboda haka dukiya a gurin Ubangiji subhanahu wataala ba wani abin suka ba ne. Allah bai taɓa sukan dukiya haka kawai don tana dukiya ba. Allah ya kirawo dukiya da falala. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo da dukiya da falala. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo ta da alheri, da sunan alkhair, ya kirawo ta khairan. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum almaut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidayni wal aqrabin. Allah ya kira dukiya da alkhairi, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana tsananin san alkhairi. Allah subhanahu wataala ya kira wasu da ya kira dukiya da rahama. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Da a ce ku kuke riƙe da taskokin rahamar Ubangiji na, rahamar Ubangiji ta ce dukiya da dukkan wani abin da dan adam yake buƙata domin yayi rayuwa a bayan ƙasa. To Allah ya kira dukiya da rahama. Saboda haka kaga ba za ta yiwu ba a ce an kira dukiya da waɗannan sunaye masu kyau, falala, alheri, rahama, kuma ta zama wani abu mara kyau a gurin Allah. Saboda haka dukiya a karan kanta ba abin zargi bace, ba a bar suka bace a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan a bisa ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam da ita, Allah subhanahu wataala yadda ya sanya masa ɗabi'ar ya ji yunwa, ɗabi'ar ya ji gajiya, ya yi rashin lafiya, duk waɗannan gara'iz ne da Allah ya halicci ɗan adam da su. To haka nan ya halicce shi da garizatu taballuk, yana buƙatar ya mallaki dukiya. Wannan halitta ce daga cikin halittun da Allah ya ɗan adam da ita. Ba za ka iya raba ɗan adam da wannan ba, komai nagartar shi, komai nagartar shi. Saboda haka ba illa ba ne a ga mutum yana son ya tara wani abu na duniya, a karan kansa wannan ba illa ba ne. Allah subhanahu wataala ya sifanta ɗan adam cewa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam yana tsananin son alkhairi. Allah ya kira dukiyar da alkhairi, ya ce yana tsananin son alheri. Tsananin son alheri ai ba laifi ba ne, dan ka so alheri kuma so mai tsanani. Allah ce wa tuhibbuna almala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala saboda ya san san dukiya, mallakar dukiya wani abu ne da Allah ya halicci dan adam da shi, sai ya zanto cikin ma'auninsa na karɓar aiki, musamman ciyarwa, ya zama na ka bayar da abin nan da kake so, abin nan da kake tsananin so.
Ka ɗauka daga cikin wannan ka bayar. Ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa atal mala ala hubbihi. Mutum ya ba da dukiyarsa akan yana santa. Saboda haka san dukiya wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana haka a cikin hadisansa daban-daban, kamar inda yake cewa a hadisin Abu Huraira, a hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kana libni adama wadiyan min dhahab labtagha lahumā thalithan wala yamla'u jawfa ibn adama illa at-turab. Da a ce dan adam zai mallaki wadiya ne, wato kwazazzabo biyu cike da zinari, to da sai ya buƙaci na uku. Shi yasa zaka ga duk yadda mutum zai kai ga tara dukiya, ba za ka ga ya kwanta ya ce ya daina neman kuɗi ba. Muna jin manyan masu kuɗi waɗanda ake cewa a Afirka ba wanda ya kai su kuɗi ko ma a duniya, amma har gobe da su ake ta faɗi tashi wajen neman kuɗi. Wataƙila ma su fi ka wahala wajen neman kuɗin, kai da duk da baka tara komai ba, bawan Allah miskini, amma a hakan su saka samu sun tara sun tara, amma sun fi ka zakewa, sun fi ka shan wahala. Wani sai ya kwana uku bai rintsa ba, ya tara kuɗin, ana magana biliyoyin daloli yake da shi, billions of dollars, amma kuma sai ka samu zai kwana uku bai yi bacci ba, kuma duk a cikin harkar neman kuɗi ne. Saboda haka annabi ya ce ko da za a ba wa mutum cikon kwazazzabo biyu na zinari, sai ya buƙaci na uku. Annabi ya ce babu abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa, wato sai lokacin da ya mutu. Mutuwa ce kawai za ta raba shi da neman kuɗi. Kuma wannan ba wai dan ko mutum ya zama ɗan duniya ba ko wani abu, a'a, ɗabi'a ce a tare da ɗan adam. Za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin sahihai ne, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa dukiya mai yawa daga al-Bahrain. Al-Bahrain ba ita ce ƙasar al-Bahrain ta yanzu ba. Al-Bahrain ita ce ƙasar abin nan Oman da ake faɗa. Ƙasar Oman da ake faɗa ita ce al-Bahrain a da can. To annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yayi sulhu da su da mutanen wannan yankin, sai ya tura musu Al-Ala ibn al-Hadrami a matsayin ya je shine zai shugabanci mutanen wannan yankin, ya tara duk kuɗin da zai karɓo a hannunsu na jizya. Saboda haka sai aka zo da kuɗi mai yawa, kuɗin jizya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa da asuba, sai ya ga masallaci ya cika makil, ba wa masaka tsinke, an cika. To ashe an ji labarin cewa an kawo kuɗi, mutane an cika masallacin. Wai da kuka sani yau da a ce masallacin nan na Al-Khulafa'ur Rashidun duk bayan sallar asuba za a ɗan raba 100,000 100, to in baka yi wato wani sai kwana biyu a nan. To saboda haka wannan ba laifi ba ne, in ma ya kwana 10, 100 ma ya kwana, inda zai samu ba laifi ba ne. Saboda haka waɗannan sahabbai muke magana, al-ansar, al-muhajiruna wal ansar. Saboda haka suka cika masallaci. Annabi yana yin sallama ya juya ya ga masallaci ba masa katsinke, sai ya shiru bai ce komai ba. Ana jiran ya tashi ya yi bismillah ya huɗu ba, ya ce a sa layi. Sai annabi bai yi magana ba, sai ya fita. Yana fita sai yiwu aka je aka tare gabansa, sai ya burbushi ya ce na je na san me kuke so, kun ji labarin an kawo kuɗi ko? Suka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to a je a ba kowa. To haka nan akwai sanda aka kawo irin wannan dukiyar mai yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a juye ta a masallaci. Aka je aka juye ta a masallaci, kamar an juye tifar ƙasa. A wancan lokacin ba wanda zai taɓa, in ba bashi aka yi ba ba zai taɓa ba. Annabi ya yi kamar ma ya manta da kuɗin. Aka zo aka tuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗin nan da kace aje a juye a masallaci. Ya ce oho, to shikenan. Sai ya zo ya zauna gaban tarin dukiyar. Kowa ya zo wuce, annabi ya ce zo ka dumbuza, eh bi iya buƙatar ka. Kowa ya zo ya cika iya aljihun sai tafi. In mu ne wani sau zai ta je ya dawo, ya je dawo. To so ba haka suke ba, ba su da haɗama, ba haɗama. Saboda haka da suka kowa ya zo sai dumbuza iya abin da yake so ya cika riga sai tafi.
Sai Al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, sai ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulullah, i'tini faqad fadaitu nafsi wa uqailan, ka bani nima daga cikin wannan dukiyar, saboda nima a yaƙin Badar na kashe kuɗi wajen fansar kaina da kuma Uqail ibn Abi Talib, afwan, Aqil ibn Abi Talib, fansar kaina da Aqil ibn Abi Talib, saboda a lokacin ba su musulunta ba, sun kuma fito cikin mayaƙan Badar, sai zama musulmi sun kama su. To lokacin da aka ce a kawo fidiya, wato kowa ya ba da kuɗin fansa a saki ɗan uwansa, Al-Abbas ya ɗauki kuɗinsa ya bayar, ya fanshi kansa ya bayar, ya fanshi Aqil ibn Abi Talib. Ya ce, to na kashe kuɗina a nan, ka bani nima daga wannan dukiyar. Annabi ya ce, kwashi. Ya zuba, ya zo, ya sunkuya, ya baza saninsa, ya cika saninsa da kuɗi. Ya zo zai ɗauka, sai ya kasa ɗagawa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ka sa wani ya ɗora min mana. Annabi ya ce, ba zan sa ba. Ya ce, to kai ɗora min. Annabi ya ce, ba zan ɗora maka ba. Sai ya rage, sai ya sake yunƙurawa, ya kasa ɗauka. Ya ce, ya Rasulullahi, sa wani ya taya ni a ɗora min aka. Annabi ce, ba zan sa ba. Ya ce, to kai ɗora ba. Annabi ce, ba zan ɗora ba. Ya kuma ragewa, ya kuma ragewa, har dai yadda ya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi shi, ya tafi yana kallon sa yana mamaki. Wato haka ɗan adam yake da san ya mallaki wani abu. To kaga waɗannan manyan bayan Allah ne, manyan sahabbai ne, ahlul baiti ne, amma kuma wannan bai hana shi ya je yana son ya mallaki wani abu na dukiya ba. Saboda haka san mallakar wani abu a duniya ba komai ba ne, ba laifi ba ne. Haka nan Imam al-Bukhari ya kawo athar mu'allaq daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya karanta fadar Allah, zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Lokacin da Sayyidina Umar ya karanta wannan, sai yake cewa, Allahumma inna la nastati'u alla an nafraha bima zayyanta lana. Ya Allah, ba mu da iko face mu yi farin ciki da abin da ka sa mana sha'awarsa. Allah ya sa wa ɗan adam sha'awar waɗannan abubuwa, daga ciki akwai wal qanatiril muqantara, da dukiya mai tarin yawa. Allah ya sa wa ɗan adam ya ga ya mallaki dukiya mai tarin yawa. Saboda haka cikin tarihin annabawa za mu ga a cikin annabawa akwai waɗanda suka tara dukiya, irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka duba ya daga cikin irin dukiyar da Allah ya bashi, in yayi baki dan maraki yake sa a soya a kawo musu. Duk wanda zai iya taryan baki da dan maraki soyayye, kai ma ka san ya mallaki abin da ya mallaka. Ga irin su Annabi Sulaiman, annabi da mahaifinsa Annabi Dawud, waɗanda Allah ya mallaka musu duniya ma, da mutum da aljan da dabba da tsuntsaye da kowa ƙarƙashin mulkin su yake. Wanda zai mallaki duniya gaba ɗaya, ya kake maganar dukiya da take ƙarƙashin sa? To waɗannan annabawan Allah ne. Haka nan ga Annabi Ayyub alaihi salam, shi ma haka Allah subhanahu wataala ya bashi ma dukiyar dukiya. To saboda haka da yawa daga cikin bayan Allah, Allah ya ba su dukiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Al-Bukhari a cikin kitabu Al-Adab Al-Mufrad, hadisin Abdullah ibn Khubayb an abihi an ammihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala la ba'sa bil ghina liman ittaqa was-sihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina wa tibu an-nafs min an-na'im. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi mutum ya mallaki yayi wadata, wato babu laifi mutum ya samu wadata, matuƙar dai yana da takawa, matuƙar dai yana da takawa, yana da bin kiyaye dokokin Allah. Sai annabi ya ce wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina. Mutum ya samu lafiya matuƙar yana da takawa, Allah kuma ya bashi ƙoshin lafiya, wannan yafi ya bashi dukiya. Lafiya tafi dukiya, don duk yawan dukiya idan babu lafiya ba za ka more ta ba. Amma in dai kana da lafiya, ko ka rasa dukiya, da wannan lafiyar zaka samu dukiya.
Saboda haka Annabi ya ce wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina. Sannan Annabi ya ce wa tibun nafsi min an-na'im, ka zauna hankalinka a kwance, ka zauna hankalinka a kwance. Wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi. Ni'ima ce ka samu kwanciyar hankali, domin duk yadda za a baka dukiya ko a baka lafiya, in ya zanto ba kwanciyar hankali, to ba ka taba jin daɗin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa bil ghina, wadata ba abin a kushe bace ko abin a yi suka bane, matuƙar dai akwai takawa tare da mutum. Abdullahi ibn Amr, afwan, Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin manyan dattawan Qurayshawa. Bayan ya musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika ya ce a je a kirawo masa Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Aka zo aka ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa tufafinka, ka ɗauko makaminka, ka zo yana neman ka. Amr ibn al-As ya tashi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya samu Annabi yana alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama alwala, ya ɗaga kai ya kalle shi, sai ya ce ya Amr, ina so in tura ka tare da wata rinduna da za ku kai wani samame akan abokan gaba, kuma Allah zai ba ku nasara kuma ku samo ganima. Wato Annabi ya masa wannan alkawarin, zai tura shi a matsayin kwamanda na rundunar da za su kai samami akan abokan gaba, kuma za su yi nasara, kuma za su zo da ganima. Sai ya ce wa arghabu laka raghbatan fil mali salihah, ina maka fatan ka samu wato wata dukiya ta halal. Saboda haka Annabi ya kirawo shi dan ya bashi wannan dama, kamar a ce a kirawo ka a ce za a baka wani gwangwaban matsayi da za ƙarƙashin sa zaka samu dukiya mai yawa, ko a ce a kira ka ai maka albishi da wata kwangila wacce kasancewa in ka gama ta to zaka samu babbar riba. To haka Annabi ya ce wa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As yana daga cikin dattawa, yana daga cikin dattawan Qurayshawa, kuma yanzu gashi ya musulunta, ya zo ya samu wasu sun shige gabansa a matsayi, to amma matsayinsa na dattijo waɗanda kuma ake girmamawa tun kafin zuwan musulunci, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya ci gaba da riƙe wannan matsayin, domin ya samu dukiya to zai taimaka ma wasu, kuma zai ci gaba da samun matsayi a cikin mutanensa. Don haka Annabi ya kira shi ya masa wannan alkawari. Sai Amr ibn al-As ya ce ya Rasulullah, kai ka sani cewa inni lam uslim raghbatan fil mal, innama aslamtu raghbatan fil islam wa an akuna ma'aka ya Rasulullah. Ce ya ma'aikin Allah, ka sani ba dan in samu kuɗi na musulunta ba, na musulunta ne dan ina son musulunci kuma in kasance tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Amr, ni'mal malu salih lil mar'i salih. Ya ce ya Amr, madalla da dukiya ta halal a hannun mutum nagari, madalla da dukiya ta halal a hannun mutum nagari. Saboda haka dukiyar da zaka samu dukiyar halal ce, kai kuma mutum ne nagari. Idan dukiyar halal ta zama a hannun mutum nagari, to babu shakka wannan alkhairi ne da zai gama kowa da kowa. Saboda haka Annabi ya nuna masa wannan. Shi yasa za mu ga manya-manyan sahabbai sun kasance daga cikin waɗanda ba su gushe ba suna tijara da neman kuɗi, kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Aisha tana cewa kana min ajjarin nas, min ajjari Quraish hatta dakhala fil imara. Ba wani, wato yana daga cikin wanda suka fi kowa hada-hadar kasuwanci har sai da ya karɓi shugabanci na al'umma. To a lokacin ma da ya karɓi shugabanci, da safe kawai sai aka ga ya sa suturarsa kawai ya kama hanya ya nufi kasuwa. Aka je aka tare shi aka ce ya khalifata Rasulillah, ina kuma zaka bayan yanzu kai ne shugaba na gaba ɗayan al'umma? Ya ce a in na zauna a gida wa zai ciyar da iyalina, wa zai riƙe min nauyina? Suka ce a koma gida. Daga lokacin aka riƙa cewa a biya dukkan wani wanda aka ɗora masa nauyin al'umma, ya zama na an yanka masa wani abu na albashi. Da ya zo mutuwa sai da ya ce a lissafa duk wani abin da ya shigo asusunsa wanda baya daga cikin dukiyar da daman ya mallake ta, To a mayar da ita baitul mali. Ya gaya wa Nana Aisha cikin dukiyarsa akwai kaza, akwai kaza, duk wani abin da ba wannan ba to kuma da shi baitul mali. Har sai na Umar da ya ji wanda ya ce laqad at'abta man ja'a ba'daka ya Abubakar, duk wanda zai zo bayan ka ka wahalar da shi, domin za a ce ga irin abin da ya yi na alkhairi kuma ku yi irin wannan, wani abu ne kuma mai wahala. Saboda haka ba laifi ba ne don mutum ya tara dukiya ko ya roƙi Allah ya bashi tarin dukiya. Sa'ad ibn Ubada yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin nuqaba na al-Ansar, domin shine sayyidul Khazraj, shine shugaban kabilar Khazraj, ɗaya daga cikin kabilu manya da suke Madina, kabilar Aus da Khazraj. Shine shugaban kabilar Aus, afwan ba Khazraj ba, shugaban kabilar Aus. To yana daga cikin addu'ar da yake yi, Allahumma habli hamdan wa majdan, la majda illa bi fi'al wa la fi'ala illa bi mal, Allahumma la yasluhu lil qalil wa la asluhu lahu. Wani addu'a ce da yake yi, kuma sai ku riƙe ta. Yake cewa Allah ka sa wato ka sa in zamo abin yabo, in zamo shayabo, kuma in zamo ina da martaba da daraja. Yace mutum ba zai samu yabo ba, ba zai samu martaba ba, sai ya taɓuka wani abu a rayuwarsa. Kuma babu wanda zai iya taɓuka wani abu a rayuwarsa da zai bar kyakkyawan baya da kyakkyawan yabo matuƙar bai mallaki komai ba. Yace to Allah, Allahumma la yuslihu lil qalil, kaɗan ba zai ishe ni ba ya Allah, ni ma kuma ban dace a bani kalam. Sahabin annabi ne kuma babba. Yace Allahumma la yuslihu lil qalil, la yuslihu lil qalil wa la asluhu lahu. Kaɗan ba zai mun ba kuma ban dace ma da kaɗan ba. Shi yasa Sayyidina Abdullahi dan Umar, kun san Abdullahi dan Umar yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu gudun duniya, masu gudun duniya. Amma daga cikin abin da yake cewa, ana la ubali an yakuna li dhahabun mithlu Uhud a'lamu qadarahu wa uzakkihi wa a'malu fihi bi ta'atillah. Yake cewa ba zan damu ba Allah ya mallaka mun gurgurdan dutsen Uhud na zinari. Kowa je Madina ya ga dutsen Uhud, shi yake zagaye da garin Madina iya ganin ka. Ka san dai ba yadda za a yi mutum ya mallaki zinariya irin wannan, ko shi wane ne kuwa. To amma dai yana so ya nuna maka duk yawanta, duk yawanta. Ya ce Allah, ni ban damu ba in mallaki kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya ya zama nawa ne, amma na san nawa na mallaka, kuma ina fitar da zakka in shekara ta yi, sannan ina aikin biyayyar Allah subhanahu wata'ala, aikin da'ar Allah da wannan dukiya. Saboda haka kaga yawan dukiya ba abin gudu ba ne. Zubair ibn al-Awwam sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa innal mala fihi sana'i'ul ma'ruf wa silatur rahimi wan nafaqatu fi sabilillah wa 'aunun ala husnil khuluqi wa fihi ma'a dhalika sharafu ad-dunya wa ladhatuha. Yace dukiya idan mutum ya mallaka zai yi ayyukan alkhairi da yawa da ita, zai sada zumunci, zai ciyar da dukiyarsa saboda Allah, zai taimaka masa ma ya zama mutum na ƙwarai, ba zai zama mutum mai bibiya ba, mai yin karere da sauransu. Sannan kuma tare da wannan abubuwa da zai samu, Allah subhanahu wataala kuma zai bashi ɗaukaka a duniya da jin daɗi na duniya. Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan a cikin littafinsa Islahul Amwal ko Islahul Mal. Saboda haka dukiya ba abin a kushe bace. Abdurrahman ibn Auf, na san kuna da jinsa, ɗaya daga cikin manyan masu wadata da Allah subhanahu wataala ya yi su a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna, Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri. Ya bar dukiya mai maɗuɗuwa mai yawan gaske, har ma yana cewa da zai daga dutse, dutse zai daga sai ya ji a ransa cewa in ya daga dutsen nan zai samu wani abu a ƙarƙashin sa da zinari. Ce law rafa'tu hajaran la rajawtu an usiba minhu tahtahu dhahaban.
Da zan daga dutse, da sai na sawa kaina cewa zan samu wani abu da zinari a ƙarƙashinsa. Allah ya kuma masa buɗi, Allah ya masa buɗi saboda albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya masa. Ya samu maɗuɗiyar dukiya. Lokacin da ya rasu, aka zo ana ƙoƙarin tara dukiyar da ya bari. Gatari, kun san gatari, gatari aka sa ana tono zinari daga ƙasa, har hannayen mutane suka riƙa yin, wato suka riƙa yin maroro. An san maroro, wato hannun mutum saboda wato haƙa ko wani aiki da hannayensa, kamar manomi za ga hannunsa kamar ya ɗuri ruwa, yatsun hannunsa. To haka hannun masu haƙar ƙasa suna tono zinariyar da Abdurrahman ibn Auf ya bari. Matansa huɗu, kowace mace, duka matansa suna da sumuni da ya rasu tunda ya bar 'ya'ya. A cikin matan nan babu wacce bata samu dirhami 80,000 ba. Dirhami 80,000. Dirhami ɗaya a yanzu a lissafin da ake yi yanzu, dirhami ɗaya ya kai 60,000. Ka tara 60,000 sau 80,000. Masu kalkuleto su tara su ga nawa kowace mace ta samu. Wannan sumuni ne, 1/8 ne na kuɗinsa da aka raba. Na san kuɗin da yawa. To haka ya bar kowace ta samu wannan miliyoyin na kuɗi a matsayin sumunin takaba. Sauran ‘ya'yansa kenan nawa kake zaton za a raba musu? Bayan wannan ya yi wasiya a cikin dukiyarsa, ya yi wasiya da cewa a fitar da wani kaso a bayar da shi sadaka ga kowa da kowa. Sannan a rana ɗaya akwai sanda ya taɓa ‘yanta bayi 30 a rana ɗaya. Kowane bawa kuɗi ne mai yawa ake sayansa, amma a rana ɗaya ya ‘yanta bawa 30. Sannan ya yi sadaka da raƙuma waɗanda suke ɗauke da kaya na abinci, raƙuma 700. Kowane raƙumi yana ɗauke da kaya na abinci. Ya ce a ba da shi sadaka da duk abin da yake cikinsa ko yake ɗauke da shi. Sannan kuma ya ce a fitar da dirha, abin nan dinari, wannan ba a cikin wasiyarsa ba, cikin irin sadakar da ya riƙa yi a rayuwarsa. Ya yi sadaka da dinari 50,000, 50,000. Ya yi sadaka da dinari 50,000. Dinari, abin nan, dirhami 12 shi yake yin dinari ɗaya. Dirhami 12 shi yake dinari ɗaya. Dirhami ɗaya shi yake wajen 60,000 a yanzu. Kaga sai ka haɗa dirhami nawa? Sai ka haɗa dirhami, abin nan, dirhami 12, sannan za ka samu dinari ɗaya. 60,000 sau 12, sannan ka samu dinari ɗaya. To a lokaci ɗaya ya ba da dinari 50,000 sadaka. Ya ba da doki 1,000, doki 1,000, ka je ka tambayi nawa ne kuɗin doki. Ya ba da doki 1,000, ya ce gashi nan sadaka ne, waƙafi ne, a riƙa hawa ana fita jihadi da su fi sabilillahi. Kamar da za a ce ya ba da jib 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 guda 1,000. Wataƙila ma kuɗin doki ya fi na jib na yanzu. Sai da irin jib ɗin nan ta ‘yan tubarkalla. Sannan ya ce kowace daga cikin ummahatul mu'minin, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya bari, kowace a bata 400,000, wato 100,000, dirhami 400,000. Kowace a bata dirhami 400,000, kowace mace daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya ce waɗanda suka halarci yaƙin Badar, wanda suke nan da rai, kowa a bashi dinari, ba dirhami ba. Mun ce dirhami 12 shi yake dinari ɗaya. To kowanne a bashi dinari 400,000. Mutanen Badar waɗanda suka halarci yaƙin Badar, kowa ya ce a bi shi, kowa sai an bashi dinari 400,000. Su kuma nawa ne suka yi saura a lokacin? Sun kai su 300. Ina so ‘yan kasuwa ku ta bugawa.
Ku ga kuɗin da za a fitar. Duk dirhami ɗaya zai kai 60,000 a yanzu. Sai ka samu 60,000 sau 12 ka samu dinari ɗaya. Eh? 100,000 ka rage. Oh, dinari ɗaya ko? Aha, yawwa. Dan za ɗauka kuɗin gaba ɗaya. Wani ya buga 720,000 ko da dinari ɗaya. To 720,000 sau 400,000 za a ba wa mutum 300. Saboda haka aka bi su aka raba musu. Daga cikin waɗanda aka ba wa hadda Usman ibn Affan. Kun san Usman ibn Affan shi ma maɗuɗiyar kuɗi gare shi, amma shi ma tun da ya je Badar kuma an ce a raba a ba kowa, shi ma aka ba shi. Shi ma aka ba shi. Sannan ya ce to a sake ɗaukan dirhami 40,000 a je a raba sadaka. Miliyan 200, biliyan 288. Kowane mutum ɗaya. To kaga wanda aka ce ana haƙo zinare daga ƙasa, saboda ka ai ba abu ne mai mamaki ba. Wannan duka saboda albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya masa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ɗaukan wato rabin dukiyarsa ya bada sadaka. Ya bada sadakar dirhami 4,000. Ba a jima ba sai gashi ya bada sadakar dirhami 40,000. Aka kwana biyu sai ya bada sadakar dinari 40,000. Duk sanda yake sadakar kuma sai Allah yake ƙara masa. Yabna Adam, Allah yana cewa yabna Adam anfiq unfiq alaik. Ya dan Adam, ka ciyar zan ciyar da kai, ka bayar zan baka, ka bayar zan baka. Shi yasa lokacin da ake Al-Hasan da Hussein suke wa Ja'far ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib, shi ma yana ɗaya daga cikin ahlul bait kuma wanda Allah ya bashi dukiya yake da yawan kyauta, har wasu suke ganin kamar albazaranci yake a kyautan ma, saboda ya tashi sai bada da yawa. Sai suke masa fada, wannan kyautar taka ta yi yawa. Yace kun ga Allah na yi wa Allah subhanahu wataala alkawarin in bayar, shi kuma yayi alkawarin zai bani. Saboda haka na saba in bayar, shi ma ya saba ya bani. Saboda haka ina tsoron in daina abin da na saba yi, shi ma Allah ya daina abin da ya saba mu. Wannan alkawari na Ubangiji, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah ya alkawari dole zai ba wa Allah rance mai ce ne ka ɗau dukiyarka ka bayar fi sabilillah, to Allah ce zai ninninka maka shi ninkin mai yawa, ninkin da kai ma baka san, ba ka san adadin sa ba. Shi yasa sahabbai suka yi fice a wannan wurin. Sayyidina Abubakar idan aka ce a kawo taimako, duka dukiyarsa yake ɗauko ya kawo. Annabi ya ce mai kabar wa Allah da manzansa, ya mai kabar wa iyalinka, ya ce na bar musu Allah, na bar musu Allah da manzansa. Haka nan Sayyidina Umar sai ka rabin dukiyarsa. Sai lokacin da Sayyidina Abubakar ya ka dukiyarsa gaba ɗaya, ana cewa dukiyarsa 4000 dirham, dirhami 4,000 ne gaba ɗaya, ya nannago su gaba ɗaya, ya tattago su, ya kawo ya juye gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Usman da Allah ya bashi dukiya, ya dinga kashe dukiyarsa, ya dinga kashe dukiyarsa dan Allah. Lokacin da aka zo Madina ana ƙarancin ruwa, wani Bayahudi yana da wata rijiya, Bi'ir Ruma. Duk wanda zai zo ya ebi ruwa sai ya biya kuɗi. Gashi da yawa daga cikin sahabbai talakawa ne, wasu duk sun baro dukiyarsu a Makka sun yi hijira, babu abin da za su iya ma sayi ruwan. Sayyidina Umar da Sayyidina Usman ya zo ya sayi ruwan, ya sayi rijiyar gaba ɗaya. Bayahudan nan ya tsuga masa kuɗi, ya ce gashi, ya ɗauka ya bashi. Ya ce to ni ma guga ta kamar ɗaya take da gugan kowa daga cikin musulmi. Haka ya zo shi ma yake bin layi wajen ya ebi wannan ruwa. Haka nan lokacin da ake buƙatar a ƙara sayan gonaki a faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi shela cewa waye zai saya mana wannan filin, Allah ya bashi aljanna. Sayyidina Usman ya yi gub, ya riga kowa ya saya.
Haka nan da aka zo jaishul usra da za a fita yaƙin Tabuka, a lokacin Sayyidina Usman shi ma ya kawo 900 ba'ir, raƙuma 900 ya bayar, ya kawo dawakai 100 ya bayar, ya kawo dukiya mai yawa ya bayar. Har sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zarra Usman ma amila ba'd, daga yau duk abin da Usman yayi ba zai cutar da shi ba. Saboda haka aljanna ko ba taya. To haka wannan dukiya ta yi musu amfani, suka sayi gidan aljanna da ita. Abu Talha yana cewa ana aksarul ansari malan, yace na fi kowa dukiya, musamman abin da ya shafi wato gonaki na dabinai. Abu Talha yana da cikin wanda suka fi kowa cikin mutanen Madina gonaki na lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadar Allah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya kasance Abu Talha yana cewa dukiyar da na fi so cikin abin da na fi so cikin dukiyata wata gona ce da ake kira Bairuha. Gona ce wacce take cike da amfanin gona da dabinai, sannan ga ruwanta mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya ma ya fita ya je ko masallaci ko wani guri ko kasuwa, in ya zo wucewa sai ya shiga wannan gona ya sha daga ruwanta. Lokacin da Allah ya saukar da faɗarsa lan tanalul birra, ba za ku samu cikakken alkhairi ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai ya je ce ya Rasulullah, na ji abin da Allah ya saukar na faɗarsa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa kana ahabbu amwali ilayya bayruha. Wannan gonar ita ce tafi kowace cikin gonakina da abin da na mallaka soyuwa a zuciyata. Saboda ka gashi na ya Rasulullahi, ka sa ta a inda ka ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje ta waƙafi ga makusantanka, ko bayan mutuwarka makusantanka su riƙa amfana da ita. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka mallaki dukiya, haka suka riƙa bayar da dukiyarsu kamar ba sa so. Wannan kuma sun koye shi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zaman su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai ɗauki raƙumi 100 ya ba wa mutum sadaka, ya ɗau 100 ya ba mu wannan, ya ɗau 100 ya ba mu wannan. A lokaci ɗaya sai rubuta, sai raba raƙuma 400 500. Wani da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ba ni daga cikin dukiyar Allah. Annabi ya ce aje a bashi dabbobi 100. Aka bashi dabbobi 100 ya kora su zuwa ga mutanensa. Ya ce ya jama'a ta ku musulunta, na dawo daga gurin wanda yake bayarwa baya tsoron talauci. Gaba ɗaya ƙauyensu suka musulunta. Saboda haka wannan ciyarwa sun koye ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine wanda ya Allah subhanahu wataala ya wadatar da shi, amma kuma ya sa masa wadatar zuciya. Duk abin da ya zo hannunsa baya san ma ya kwana a hannunsa bai rabar ba. Haka nan bayan Allah lokaci akwai lokaci yawa. Haka nan bayan Allah na ƙwarai suka kasance cikin tabi'ai da atba'ut tabi'ina. Zan ɗauki wasu daga cikin su in yi misali da su. Akwai Abdullahi ibn al-Mubarak al-Khurasani, ɗaya daga cikin limamai shugabanni na wannan al'umma, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai limamai na wannan al'umma. Ya rasu shekara ta 181, wato a cikin ƙarni na biyu. Ya kasance yana kasuwanci, ya duka yake sayowa sayar, kasuwancin ya duka yake. Amma rayuwarsa ya kasa ta gida uku, wato watanninsa na shekara, watanni 12 ya kasa su gida uku. Kashi ɗaya ya fita je ya kasuwanci, kashi ɗaya ya nemi ilimi, ya fita neman ilimi, kashi ɗaya kuma ya fita jihadi fi sabilillah. Haka ya ringa yi. Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, ya sa masa albarka a kasuwancinsa. Amma akwai wasu mutane bayan Allah sun so biyar, ya ce ba dan su ba ma shi sai ya daina kasuwanci. Ya ce ina kasuwanci don in taimaki waɗannan bayan Allah. A lokacin ya ambaci Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Da Sufyan ibn Uyayna, sannan da Al-Fudayl ibn Iyad, da Muhammad ibn Sammak, da kuma Ismail ibn Ibrahim ibn Ulayya. Waɗanda dukkan su manyan malamai ne na hadisi, waɗanda gaba ɗaya suka mayar da rayuwarsu wajen karantar da al'umma. Fudail ibn Iyad shi kuma malami ne wanda ya shahara da gudun duniya da bautar Allah. Ya koma ya tare, da ɗan fashi ne, da babban kawurtaccen ɗan fashi ne. Lokaci ɗaya tuba, sai ya ƙaura ya koma ya tare gindin Ka'aba, banda ibada ba abin da yake. To Abdullahi ibn Mubarak shi yake bashi abin da zai ci na tsawon shekara in yayi kasuwanci. Waɗannan bayan Allah kuma yake ba su. Saboda haka duk abin da ya je yayi wo kasuwanci ya ci da ya samu na riba, to sai ya raba waɗannan, in banda abin da zai bar wa iyalansa da abin da zai kashe a wajen aikin hajji. Yana cewa Fudail ibn Iyad yake cewa laula ashabuka mattajartu, ba dan mutananka ba, ba zan yi kasuwanci ba. A duk shekara dirhami 70,000 yake kashe, 100,000 yake kashewa talakawa. A duk shekara yana raba dirhami abin nan 70,000, abin nan 100,000. Kuma a dukiyarsa bata takaita ma a garinsa ba, mutumin Khurasan ne, amma babu inda baya kai dukiyarsa ya raba dan Allah. Har ma wasu mutanensa suke cewa kai ya aka yi dukiyarka sai ma ka tsallake garinku? Mutumin Khurasan ne, mutumin Maro ne, Marwazi ne, amma dukiyarsa ya kai ta Bagadaza, ya kai ta Basra, ya kai ta Kufa, ya kai ta Madina, ya kai ta Makka, yana rabawa ɗaliban ilimi da masu neman ilimi da masu karantarwa. Da aka yi masa magana akan wannan sai ya ce kun ga akwai cikin al'umma waɗanda suka bar komai nasu suka bazama neman ilimi, saboda mutane suna buƙatar ilimin da za su karanta su karantar da al'umma. Ya ce idan muka ƙyale su ba mu taimaka musu ba, shikenan sai su ɓace a cikin mutane, domin ba za su zauna ba, ba ci ba sha, iyalansu ba su da ci ba su da sha. Ƙarshe za su bazama su shige kasuwa, su ma su shiga safara, su tafi China, su tafi Dubai, su tafi abin da yaushe za su zauna su karantar. Saboda haka ya ce in ba mu taimaka musu ba sai su ɓace a cikin al'umma. Saboda haka yake cewa la a'lamu ba'da an-nubuwati afdala min bath al-ilmi. Yace bayan annabta ban san wani abu mai falala ba kamar yada ilimi. Saboda haka waɗannan sun cancanci a taimaka musu. Shi ma fa babban malami ne, kar ku manta. Malami ne, ɗan kasuwa ne, kuma mujahidi ne. Wata 4 yake yi akan boda, kan iyaka inda ake dako, ake gadin ƙasar musulmi, kada makiya su kawo musu farmaki. Haka zai zauna a cikinsu, ana dakon da shi, ana gadin da shi, ana aikin soja da shi, sannan kuma yana shiga cikin makarantu yana karantarwa, sannan kuma yana kasuwanci. Yana daga cikin abin mamakin Abdullahi ibn Mubarak, ya kasance kamar yadda Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq yake faɗa, yake cewa idan lokacin hajji yayi, duk ƴan uwa da abokan arziki da aminai sai ai dandazo, sai a je a tari wajensa, mutanen Maro, mutanen garinsa, sai a je a same shi, sai a ce Abdullahi ibn Mubarak, Allah ya daɗe da ranka, in zaka je hajji dan Allah muna so mu shiga tawagarka, muna so mu shiga tawagarka. Sai ce to duk wanda yake so ya shiga tawagata ya je ya taho da guzurin sai kawo. Ba Allah ce fatazawwadu ba, to kowa ya zo da guzurinsa. Saboda haka in kowa ya je ya kawo guzurinsa, sai ya samu wani akwati sai ya sa. Daman guzurin mutum, ‘yan kwabbansa, ‘yan kuɗaɗensa, ya sa su a cikin surra, a cikin ‘yan lalitarsa, ya ɗaure, sai ya karɓa, sai ya rubuta sunansa a ciki, sai ya saka a cikin wannan akwati. Kowa in ya gama, aka gama haɗawa, to wannan tawaga za mu tafi tare da ku. In aka tafi sai a sauka a Bagadaza, a yada zango a Bagadaza. In aka yada zango a Bagadaza, shi zai riƙa kawo abinci ana ci. To kowa zai ji cewa tunda ya dan ba da kuɗinsa, watakila da kuɗinsa ne ake bashi. Saboda haka zai yi ta ba su abinci, kowa ya ce ƙoshi. Idan lokacin fita Madina ya yi, Sai ya sa a yi wa kowa ɗinki sabon kaya, sai a ɗinka wa kowa sababbin tufafi, sai a saka, sai a je Madina. In aka je aka zauna a Madina a 'yan kwanakin da za a yi, zai ta kawo abinci har da alewa ana sha. Kamar ce ka kawo abinci, ka kawo kayan shaye-shaye, ba na bugarwa ba, kayan sha irin ce kayan shaye-shaye. To idan aka gama zama sai ce to a cikin ku su wane ne iyalansa suka yi musu wasiya da a zo musu da tsarabar Madina? Kowa zai ce shi ni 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 ni. Ya ce to a je kasuwa, kowa ya ɗauki abin da yake so daga cikin abin da iyalansa suka yi masa wasiya, abin nan ya kawo musu na tsarabar Madina. Shikenan ya biya a wuce a tafi Makka. In aka je Makka, a nan ma kullum shi zai kawo abinci a ci a koshi. In aka gama aikin haji, ya ce to kowa ya shiga Makka ya ɗebo abin da iyalansa suka yi masa, shiga kasuwa ya ɗauki irin abin da iyalansa suka yi masa wasici da shi na tsarabar Makka, a ɗauka ya bibbiya, sai a dawo. In aka a taho a hanya, tafiya ce mai nisa daga Makka zuwa Khurasan, a tafiya kaɗan bace, tafiya ce mai kwana da kwanaki za a yi, sai a yi wata ana wannan tafiya ba a koma gida ba. To don inda aka je shi aka yada zango, shi zai bada abinci a ci a ƙoshi. Aka zo aka dawo gari, kowa ya tafi gida ya nutsu, sai ce to yana gayyata duk wanda aka je hajji ya zo za a yi walima. Sai tara su ya musu walima. Aka yi walima, kowa ya ci, aka yi farin ciki, an je hajji an dawo lafiya. Sai ce a ɗauko akwatin nan, kowa ya ɗauko jakar kuɗinsa sai ya miƙa masa da sunansa a jiki. Kowa ya ɗauke jakar kuɗinsa ya miƙa masa. Duk wannan hada-hada da aka yi da facaka da aka yi da guzurinka da waye da kaya sababbin da ka sa, dan shi ya biya. To haka ya kasance yana yi wa mutane. Wannan kaga ita ce dukiya ta gari a hannu na gari. Daga cikin malaman mu na hadisi, cikin irin waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma suka kasance suna ciyar da ita fi sabilillah, suna aikin alheri da ita, akwai Abdul Wahhab ibn Abdul Majid al-Thaqafi. Mutumin Saqif ne. Ya rasu shekara tana 194, wato a ƙarni na biyu. Ya kasance duk abin da yana da gonaki da yake noma, amma duk abin da aka samu na riba to yakan ce abi dukkan ɗaliban hadisi a raba musu. Saboda waɗannan mutane yake cewa sun sadaukar da rayuwarsu don bibiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari na gadon ilimi, su ji ilimi, su sanar, su haddace, su zo su karantar da al'umma. Ce to duk abin su a yi ta raba musu a dukkan shekara. In ji yadda abin da yake faɗa Amr ibn Ali al-Fallas, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, yake cewa ghallatuhu fi sana, abin da yake samu a shekara na riba tsakanin dirhami 40,000 zuwa dirhami 50,000, amma gaba ɗaya ba shekara ba za ta zagayo ba ka samu kwabo a wajensa. Duk ya bayar da su ga ɗaliban hadisi. Haka nan Lais ibn Sa'ad, limamin mutanen Masar, ɗaya daga cikin hamshakan malaman hadisi kuma malaman fiqhu kuma masana na zamaninsa. Abokin Imamu Malik ne. Mun san Imamu Malik, amma shi ba mu san shi ba, amma abokinsa ne. Ya ma riga Imamu Malik rasuwa da shekara 4, ya rasu shekara 175. Imam Malik ya rasu shekara 179. Saboda ya riga shi rasuwa da shekara 4, sai dai Imamu Malik yana Madina, shi kuma yana Masar. Yadda Imam Malik yake imam a Madina, shi kuma haka yake imam a Masar. To ya kasance duk shekara yakan tarawa, yakan aika wa Imamu Malik abin da zai riƙe shi na shekara. Kun san Imamu Malik baya fita yana wani kasuwanci, kullun daga masallacin Annabi sai gidansa, baya komai. Daga gidansa sai masallacin Annabi. In ya zo zauna ya ta karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin nashi na Muwadda, yana kuma ansa tambayoyi.
Idan mutum ya sadaukar da rayuwarsa akan wannan, ba abin a kushe masa ba ne, ba abin a aibata shi ba ne, ba haram ya je yana ci ba, taimakon al'umma yake da abin da za su gyara rayuwarsu ta duniya, rayuwarsu ta duniya da lahira. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya yi kasuwanci da dukiyar Khadija, ya yi kiwo yana ƙarami, sannan bayan ya tasa ya zama matashi, ya da shekara 25 ya yi kasuwanci da dukiyar Khadija, wanda ta tura shi tare da yaronta Maisara. Bayan an aiko shi, ba na jin akwai wanda ya taɓa ganin hadisi ɗaya da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya sayar da wani abu. Ko akwai wanda ya taɓa karanta Annabi ya ɗauki wani abinsa ya sayar? Annabi yana saya, har ma lokaci ya ba da jingina, amma cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu kaza nashi, na ba da assignment a samo mun. Tun daga wannan harkar da ya yi ta kiwo da kasuwanci, kasuwancin ma ba a ce ya sayar ba, wataƙila shi mai sara shi ya yi jibinci sayarwar, an dai samu albarkar kasancewar ta hannunsa. Eh, ka samo ne? Na ji wani da magana. Saboda ai shi harkar saye da sayarwa abu ne da yana buƙatar wani muhajaja, ka ja in ja ka ja, insha Allah ba zai iya wannan. Ko zuwa ya taya abin da da aka ya masa bayarwa yake, ba ya tsaya na imin ragi da Allah da rage mun kaɗan duba kaza kaza kaza. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma Allah ya wadata shi, wajadaka ailan fa aghna, Allah ya wadata shi, yana roƙon Allah ba ya tsare shi daga talauci. Saboda haka Allah ya bashi wadata, amma wadatar da ya bashi ba wadata ce ta haɗama ba ya tara, allazi jama'a malan wa addada, wanda kullun lissafi yake nawa ya tara, wannan shekarar kuɗin sa ya kai kaza, wannan shekarar kuɗin sa ya haura ya kai kaza. A'a, da ya samu bayarwa yake, da ya samu bayarwa yake. Saboda haka in ka koma ka duba mai Annabi ya bari bayan rasuwa, zaka ga ba wani abin da ya bari na da gonarsa ce ta Fadak da ya bari, wadda ita kuma ake ciyar da iyalansa da ita, kuma da ita aka ci gaba da ciyar da su tunda ba a gadansa. Sai baglarsa da dokinsa da yake hawa, sai zobansa ma, sai zobansa. Abubuwa haka zaka ga ana dan faɗa yan ƙwaranni abin da Annabi ya bari, tarikatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bai bar komai ba. Al-Layth ibn Sa'ad yana daga cikin waɗanda suke taimaka Imam Malik. Akwai lokacin da Imam Malik zai aurar da yarsa, to akwai wani abin da suke amfani da shi, usfur, suna amfani da shi wajen rina kaya, kuma suna amfani da shi wajen sa shi a abinci. Wani tsiro ne mai kanshi, ana amfani da shi wajen gyara abinci, kuma ana amfani da shi wajen rina kaya. Sai ya kamar wata kila al'ada ce a wancan lokacin, duk wacce za a yi wa aure ana haɗa ta cikin kayanta da ake mata. Imam Malik bai da shi, sai ya aika wa Layth ibn Sa'ad, ya ce da shi da Allah yana son ya dan aiko masa wani abu da zai kai wa ‘yarsa na wannan usfur ɗin, wannan sinadarin. Lais ibn Sa'ad da ya tashi sai ya aiko masa wato kayan raƙuma 30. Raƙumi 30 na wannan tsiron. Ya karɓa ya shiga kasuwa ya sayar, ya samu dirhami abin nan dinari 500. Ya samu dinari 500. Sannan ya samu saura wanda ya amfani da shi. Haka nan wata rana ya bawa Abdullahi ibn Lahi'a, shi ma ɗaya daga cikin malaman Masar ne, ya ba shi 1000 dinar, dinari 1000, ya ba wa Malik dinari 1000, ya ba wa Mansur ibn Ammar, wani malami ne mai wa'azi, shi ma ya ba shi dinari 1000, ya kuma ba shi wata kuyanga wacce kuɗinta ya kai dinari 300. Wannan duk kyauta ce ya yi ma waɗannan bayan Allah. Man Salisu yana nuna mun lokaci yayi. A karasa? A karasa? A kai haba. Sai gari ya waye.
Saboda haka tara dukiya ta halal abu ne mai kyau. Kun san yanzu ko menene, kai ba yanzu ba ko a da, ko menene ba zai tafi ba in babu dukiya. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taso ya fara da'awa da dukiyar Nana Khadija, taqawwa bi mali Khadija. Yana cewa abin nan cikin abin da yake ci yake faɗa na falalanta, wa wasatni bi maliha hina mana'a nas, ta taimaka min da dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni. Haka nan sayyidina Abubakar shi ma haka ya riƙa taimakon Annabi da dukiyarsa, har ta kai Annabi yana yaba masa, yake cewa ma nafa'ani malu ahad ma nafa'ani malu Abubakar, babu wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane. Yace sha law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakar walakinaha ukhuwatul Islam. Allah ya riga ya riƙe Annabi badadayinsa, ya ce da akwai wani wanda zan riƙe shi badadayi, badadayi shine masoyi na ƙarshe da babu kamarsa a zuciyarka, shine badadayi. Yace to ni Allah ya riƙe ni badadayinsa, da akwai wani wanda zan riƙe shi badadayina ni kuma to da Abubakar, amma dan uwana ne a musulunci. Saboda haka in aka taba sayyidina Abubakar hankalinsa yake tashi, ransa yake ɓaci, yake cewa utruku li sahibi, ku ƙyale min sahabina, ku ƙyale min sahabina. Na zo na gaya muku Allah ɗaya ne kuka ce ƙarya ne. Yace kai gaskiya, ya gaskata ni, ya taimake ni da dukiyarsa lokacin da mutane suka hana ni. Utruku li sahibi, ku ƙyale min sahabina. Saboda haka zaka ga hatta a Alqur'ani Allah in yi maganar jihadi cewa yake ayi da dukiya, sannan ya faɗi rayuka. Jahidu bi amwalikum, sai cewa anfusikum, bi amwalikum, bayan da ake fara bi anfusikum sannan ce bi amwalikum. Saboda aljihadu bin nafs ba zai yiwu ba idan babu dukiya, idan baka da abin hawa da zaka fita da shi akan sa yaki, baka da abin da zaka sayi makami da zaka riƙe, ko silken da zaka sa a jikinka, rigar silke, shikenan yaƙin ma ya sauka da kanka. Allah yana wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce ya sauke ma waɗannan waɗanda ba su da abin da za su hau su yi guzuri su fita yaki, an sauke musu yaki. Saboda haka hatta shi kansa jihadin da gwagwarmaya da tabbatar da addinin Allah in babu dukiyar ba za ta yi ba. Ashe kaga dole ne a bazama a nemo dukiya ta halal. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa la khaira fi man la yuridu jam'a al-mal min hillihi wa yu'ti minhu haqqahu wa yasilu bihi rahimahu wa yakuffu bihi wajhahu 'anil nas. Sa'id ibn al-Musayyib sayyid at-tabi'in, sirikin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa babu alkhairi ga wanda ba ya da niyyar ya tara dukiya ta halal, ya bayar da haƙƙinsa, sannan ya sada zumuncinsa, sannan ya kare mutuncinsa. Ba zai riƙa zuwa yana roƙon mutane ba, ko yana ƴan ƙarere, ko yana ƙaramin murya. Shi babu alkhairi ga wannan. Muhammad ibn al-Munkadir yana cewa ni'mal aunu ala taqwa, ni'mal aunu ala taqwa al-ghina. Ma dalla da abin da yake taimaka maka wajen bin Allah ita ce wadata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamad dunya li arba'ati nafar. Hadisin Abu Kabsha al-Anmari, hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisi ne sahihi. Annabi ya ce duniya ta mutum huɗu ce. Duniya ta mutum huɗu ce. Rajulun atahu Allahu ilman wa malan wa huwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu bihi rahima wa ya'lamu anna lillahi fihi haqqan fa hadha bi afdalil manasib. Mutumin da Allah ya bashi dukiya yake takawa, yake kiyaye dokar Allah akan dukiyar da Allah ya bashi, yake sada zumuncinsa da dukiyarsa, yake sane da cewa akwai haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, yana ɗauka yana fitarwa. Annabi ya ce fa hadha bi afdalil manazil, wannan yana mafi falalar masaukai na aljanna, wato yana aljanna ta can koli koli. Sai ya ce wa rajulan ko wa rajulun atahu Allahu ilman, ولم يعطه مالا وهو يقول لو أن لي مال فلان لعملت مثل عمله فهو ونيته فهما في الأجر سواء. Da mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba, ya bashi ilimi amma bai bashi dukiya ba, sai ya kalli wancan mai ilimin, mai tsoron Allah, mai dukiya, mai ciyar da dukiyarsa dan Allah, sai ya kalle shi yake cewa ina ma, ina ma ina da dukiya irin ta wani, ni ma in riƙa yin abin da wani yake yi. Annabi ya ce to ya ci gajiyar niyyarsa kuma sun yi tarayya a lada. Ko da bai samu ba, amma yana da kyakkyawan niyyar in ya samu shi ma irin wannan abin zai yi. Allah kuma ya dubi niyyarsa ta gaskiya ce, ba wanda zai ce man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Yace in Allah ya bani, ya bani, zan yi kaza, zan yi kaza, da an bashi sai ka neme shi ka rasa. Suna nan irin su da yawa wallahi, musamman cikin 'yan siyasa. Zaka ga ana tare da shi, in aka zauna ya fi kowa cin buri. Malam haba, in muka shiga harkar nan, dukiyar da Allah zai bamu, wallahi gurin nan sai mun rushe shi, mun sake mai kyau, mun gina zamani. Kuma da'awa malam sai yadda ka gani, yayi ta maka zakin baki, amma wallahi idan ya ci wayar shi ma zai canza, ba za ka ƙara ganin shi ba, sai an kada shi sai kaga ya dawo. Sai ya dawo cikin ku kuma yana wasu 'yan maganganu, an gama mu musulmi ne, an gama mu kaza ne, mu ahlus sunna ne, shi yasa ake ta mana makarkashiya, zaɓen nan ma aka yi kaza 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 kaza. To an bugo shi daga sama ya faɗo. Wallahi suna nan da yawa, ana tare da su kullun sumi sumi, an zo aikin alheri ya fi kowa kauɗin baki, amma da zarar ya samu ya taka ƙololuwa, kun daina ganin ƙeyarsa kenan, kuma sai an kada shi, sai an kada shi ku ga ya dawo kuma. Shi ne a sahun gaba, su ne masu haɗa sifika in za a yi wa'azi da waye da waye. Ya damu mini. To Allah ya dubi niyyarsa, sai Allah ya bashi dukiya irin ta wani. Sai ya ce wa rajulun lam yu'tihi Allahu atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman fa huwa yatakhabbathu fi malihi wa la yattaqi fihi rabbahu wa la yasilu bihi rahima wa la ya'lamu anna lillahi fihi haqq fa hadha bi arda'il manazil. Mutumin da Allah bai bashi ilimi ba, wato jahili ne fitak kinni, bakin jahili, kuma Allah sai bashi dukiya. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, yace inna ma utituhu ala ilmin indi. Yana ga daddabararsa ce kawai ta bashi. Amma sa maganar Allah ce ku kun fiye naci, ba jiya kun zo ba, na kuma ba ku, yau ma ku dawo, ni kaɗai ne mai kuɗi a garin nan, ba ku je gun wani ba, kai waɗannan ustazan, waɗannan kaza kaza kaza. Saboda haka bai san Allah ba, saboda haka bai baya kiyaye dokokin Allah a cikin dukiyarsa. Kowane abu ya zo kawai karɓa yake. Alhalalu ma halla fi yadihi wal haramu ma hurima min. In kaga ya ce abu haram ne to bai samu ba, amma in ya faɗo hannunsa halal ne 100%. Ce saboda haka bai san haƙƙin Allah ba, baya sada zumuncinsa, ƴan uwansa ba duk ya kore su, daga shi sai ƴaƴansa, sai matarsa ƙwaya ɗaya tak. To wannan annabi ya ce fa hadha bi arda'il manazil, wannan yana mafi muni, mafi kaskancin masaukai na wuta ranar gobe kiyama. Sai na hudun su banza a banza, banza a wofi. Wa rajulun lam yutihi Allahu malan wala ilman wa yaqulu law anna li mala fulan la'amiltu mithla amalihi fa huwa wa huwa wa niyyatuhu fa huma fil wizri sawa. Sai wani shi kuma bakin jahili, ba kuɗin ba ilimin, amma yana wancan jahilin mai kuɗin yana birge shi, yana ga irin yadda yake facaka da kuɗinsa, ana tara mawaka, ana kashewa 'yan bariki. Ce ina ma, ina ma shi ma ya samu kuɗi ya fantama irin yadda wane yake fantamawa. La amiltu mithla amali. Annabi ya ce to ya ci albarka, to ba za mu ci albarkaci ba, ya ci gajiyar niyyarsa shi ma. Saboda haka suna tare, suna tare a zunubi. Fahuma fil wizri sawa, yayi tarayya da shi a zunubi. Saboda haka dukiya idan ta zanto a hannun mutum nagari, To madalla da wannan dukiya. Kuma samun dukiya duk yawanta baya hana mutum ya zama zahidi. Az-zuhud ba shine ka rasa komai a hannunka ba, kamar yadda wasu ke ɗauka a da can sufaye haka suke gaya wa mutane zuhudu, ka a ganka da komai a hannunka, a ganka karab karab, wato ba komai a tare da kai, to wannan kai ne zahidi, kai ne mai zuhudu. To wannan ba shine zuhudu ba. Zuhudu Allah ya baka dukiya a hannunka komai yawanta, amma kakka bari ta shiga zuciyarka. Sufyan ath-Thauri yana addu'a, yana cewa daga cikin addu'o'in magabata, Allahumma zahidna fid dunya wa wasi' alaina minha wa la tuzwiha 'anna faturghibuna fiha. Ya Allah, ka sa mana gudun duniya, amma ka yalwata mana duniyar, ka yalwata mana ita, ka sa mana gudunta. Yace kada ka hana mu ita, mu kuma mu sa ranmu akanta, mu kwallafa ranmu akanta. Damrat ibn Habib yana da cikin tabi'ai, ya rasu shekarar hijira tana 130. Damrat ibn Habib ya kasance idan yana sallah cikin addu'o'in da yake yi, wato in ya tsaya yana sallah akan ce babu mutumin da ya kai shi zuhudu, gudun duniya, saboda irin yadda ake ganin sallarsa. In aka zo kasuwa aka ga yadda yake hada-hadar ciniki, sai a ce kai, wannan kuma ba wanda ya kai shi kwaɗayin duniya. Waɗanda su ne bayan Allah na ƙwarai. An ta tambayi Sufyan, a yakunu zulmali zahidan, mai dukiya zai iya zama mai zuhudu? Yace in kana idza zida fi malihi shakar wa in naqasa shakara wa sabar. Yace ƙwarai ko zai iya zama mai zuhudu, wanda idan kuɗinsa suka ƙaru ya gode wa Allah, idan suka ragu kuma nan ma ya gode wa Allah ya haƙuri. Shi yasa sahabbai su suka fi kowa zuhudu, duk da cewa a cikin su akwai masu baɗuɗiyar dukiya, kamar waɗanda muka ambata, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Uthman ibn Affan. Waɗannan duka suna daga cikin masu dukiya, irin su Sa'id ibn Zaid, irin su Sa'ad ibn Ubada da sauransu, suna daga cikin masu dukiya, amma kuma sun fi kowa zuhudu. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yake cewa fa mata kana al-malu fi yadika wa laysa fi qalbika lam yadurraka walau kathur. Matukar dukiya a hannunka take bata shige zuciyarka ba ta zauna, to duk yawanta ba za ta cuce ka ba. Wa mata kana fi qalbika darraka walau lam yakun fi yadika minhu shay. Duk kuma sanda ka kwallafa san dukiya ka zama dan ta mutu mayan kuɗi a ranka, to sai wannan kuɗin ya cutar da kai koda baka samu ko kwandala ba. Saboda haka yawan dukiya ta halal a hannu na gari ba za ta cutar ba, sai dai ta amfanar, ya amfana ya kuma amfanar da al'umma. Kuma a cikin kowace al'umma ana ga irin waɗannan, har gobe ba mu rasa ganin irin waɗannan ba. Duk yadda kake ganin abubuwa sun taɓarɓare sun lalace, al'umma mu akwai alkhairi a cikinta, al'umma mu akwai alkhairi a cikinta. Akwai waɗanda suna ƙoƙarin neman na halal kuma suna ciyarwa ta hanya mai kyau, suna ƙoƙarin taimakawa addini, suna ƙoƙarin taimakawa al'umma. Ba zan iya kwana ba ina lacca gaba yadda, saboda haka dole zan tsaya a nan. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na san zan iya cewa da akala farko wasu da cewa a shi dai dukiyar a karan kanta ba a barki ba ce ba. Ƙwarai gashi Allah ya ce dama doron rayuwa Allah ya sanya na gudana ne akan ita dukiya. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
Kuma ga taken laccar mu ta yau, malam ya mata take dukiya ta gari a hannu na gari, irin dukiya ta halal a hannu na gari, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabinsa Abdullahi dan Amr.
Amr. Amr, Amr.
Abdullahi dan Amr.
Amr ibn al-As.
Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu, ni'mal malu salih lirrajul salih. Kuma mun ji yadda malam ya takaranto mana azar na Annabi sallallahu alaihi wasallama, na sahabbansa, na tabi'ai, na magabata na ƙwarai, cewa lallai su ma ashe suna ta'amali da dukiya, sai dai suna amfani da damar su don gina lahirarsu, irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marasa shi suka kai kuka gurin manzon Allah kan cewa ga wasu suna yin abin da su ma suna fatan a ce da su ne. ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم. Da wannan muke gode wa malam, muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya abin da muka ji ya zamto mai amfani gare mu, mai amfanarwa ga al'umma baki ɗaya. Kuma a madadin malam muna matuƙar godiya wa al'ummar unguwar Agege da waɗanda suka zo daga Afafa, wasu daga Hausa Layi, wasu daga gurare daban-daban a cikin garin Lagos don halartar wannan lacca. Muna muku fatan alheri, muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ko muna godiya musamman ga wanda ya gina wannan masallaci ya kuma ɗauki ɗawainiyar bakuncin mu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin dukiyarsa. Akwai tambayoyi da aka rubuto don malam ya amsa, amma kusa da yawa daga cikinsu ba su da alaƙa da abin da aka tattauna, kuma tsarin shine a ringa yin tambaya kan abin da aka tattauna. In mutum na da wata tambaya ce ta daban, to kuma sai ya yi ta a guri na daban, kamar inda ba za mu amsa tambayoyi na kai tsaye ba, muna amsa tambayoyi da suke rubutattu ne. Zan yi amfani da wannan dama in gayyaci shi jagoran wannan masallaci da ya zo ya yi kalmar rufewa in akwai wasu jawabai. In ba haka ba sai mu ce sai in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya sake haɗa mu, ya sake haɗa ku da malam a wani karo na gaba a nan Lagos. Sai dai ina da ƙorafi ɗaya. Lagos ta zamto mahaɗa, saboda Allah ya albarkaci malamanmu suna fita har gurare daban-daban don yin hidimar addini ko zuwa tarurruka ko ma zuwa wa'azi kai tsaye. Da yawa kuma in za su yi wannan tafiya sukan yi ɗan yada zango a Lagos, amma ana kuma yin wa'azi, amma sai dai ba ku da wani abin ɗauka takamaimai wanda yake na ɗan irin waɗannan abubuwa wanda ya ringa turawa irin gidajen talabishin da ake da su, don manufar wannan abubuwan shi ma su ma al'umma na arewa su ringa ganin ku cewa kuma fa a nan Lagos bayan neman kuɗi da ake yi kuma ana harkar addini, zai sa al'ummar mu su ji daɗi su yi muku fatan alheri. Amma yanda kusan diddin muke ba mu san me kuke yi ba, wannan akwai gyara a ciki, ya kamata a gyara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da zan so ga babban malaminmu kuma ubanmu Sheikh Buhari Yakubu ya faɗi wani abu, kuma zan roƙi alfarma, akwai Kaftin Ashafa da Allah ya wa mahaifinsa rasuwa a yau, da shi ake ta wannan zirga-zirga. Madalla.
Malam zan sake wa amfani da wannan damar ma, ɗaya daga cikin manyan almajiranka, lokacin da kake cikin lacca aka sanar da mu cewa shi ma Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, abokinmu Dr. Kabir Asgar, mahaifinsa, mahaifiyar Dr. Kabir Asgar, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Babu shakka yana ɗaya daga cikin abin da yake ranmu idan muka yi wannan haɗuwa mu yi wa ɗan uwanmu Kaftin Ashafa da muke tare da shi duk sanda na shigo Legas har na koma, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kasancewa tare da ni, suna kuma ta hidindimu tun daga airport har zuwa masauki na har in koma. Jiya muna tare da shi Yana mun maganar mahaifinsa, suka yi yake ce mun sun yi waya da mahaifinsa, mahaifinsa yana tambayarsa, yake cewa kamar yana cikin taro ne, sai yake cewa ai suna yana tare da ni, ya ambata masa sunana. Daga nan sai mahaifinsa ya ce da shi, ka ci gaba da hidima, ka ci gaba da hidima, ci gaba da yi masa hidima. Wallahi haka muka yi dan taɗi haka da shi akan mahaifinsa, sai gashi da safen nan Allah ya wa mahaifinsa rasuwa bayan ya ja mutane sallar asubahi. Saboda haka muna masa kyakkyawan fata, saboda abin da ya rufe rayuwarsa da shi shine bautar Allah. Ya yi sallar asubahi, sallar asuba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yayi ta cikin jami'i fa huwa fi zimmatillah, yana cikin kulawar Ubangiji. Annabi ya ce ku kiyaye mutumin da yake ƙarƙashin kulawar Ubangiji. A mutum ya zo ya yi sallar asuba cikin jama'a, ka shiga taitayinka, kan kai abin da zaka cutar da shi, domin yana ƙarƙashin kulawar Allah subhanahu. To wallantana kuma shi ya ja ma sallar, ya koma gida, ashe dai ajali yana kusa. Allah ya karɓa abinsa. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya karɓa kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, abin da ya bari a bayansa kuma Allah ya kula masa da su, Allah ya musu albarka, Allah ya alkinta su, Allah ya haɗa mu da shi gaba ɗaya a cikin jannatul firdaus. Akwai kuma ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Dr. Kabir Asghar, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu wa'azi. Na san waɗanda suke bin kafofin yatsa labarai sun san shi, yana daga cikin manyan almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani, Allah ya ji kansa. Yana daga cikin manyan almajiransa waɗanda kuma suke tafiyar da al'amuran da'awa da ya bari. Shi ma mahaifinsa, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Ina jin muna cikin karatun nan ne ko muna dab da zamu Muna cikin karatu aka sanar da mu cewa Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa.
Muna cikin karatu.
To shi ma Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukanta, Allah ya sanya aljanna ce makomanta. Akwai mahaifiyar shi ma Malam Musa Asad Sunna, shi ma da ta rasu a cikin 'yan kwanakin nan, shi ma muna masa addu'a Allah ya yafe mahaifiyarsa, Allah ya gafarta masa.
Malam Saryola.
Da kuma Malam Abubakar Yola, shi ma mahaifinsa ya rasu, shi ma muna cikin halin tafiya a cikin waɗannan 'yan kwanaki, dukkan su muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya alkinta bayan su, ‘ya'yan da suka bari waɗanda suke aikin da'awa, Ubangiji ya sa musu su a cikin mizanin hasanat ɗinsu. Allah ya yafe wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya cika mana da imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muna tabbatar da godiya ga tabaraka wa ta'ala, mutuntaccen godiya. Ya nuna mana wannan rana ta alkhairi, rana ta albarka, kuma rana ta musamman a tarihin Lagos. Da ke tunawa, wannan shine farkon karatun malam a wannan gari. Nan unguwan, nan masallaci. Ina nufin nan Agege. Abin da ke nufi kenan. Malam, Allah saka da alkhairi. Malam Ibrahim Adam Umar Disina, darakta na Sunna TV, Allah saka da alkhairi. Da barista Ustaz Salis Gumel, Allah shi albarka. Kun san babu karatu da baya bukatan taliki, amma ba irin na malam ba. Talikin karatu malam shine addu'a.
Talikin kenan. Taliki a karatu malam addu'a. Da fatan Allah sa mun ji kuma mun gamsu za mu yi aiki da shi. Shine addu'ar. Kuma da malam da ire su suna da buƙatar addu'o'inmu. Domin satellite na arran duniya na haskaka su. Makiya na nesa da na kusa. Sa muna barar addu'o'in al'ummar musulmi, muna tawassuli a taya su addu'o'i. Allah tabaraka wa ta'ala ba su.